Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je hakimin karamar hukumar Ungogo, magajin Malam Alhaji Abdulkadir Ahmed Chedi, ya yi kira ga takacai da masu anguwanni su ci gaba da ruɓanya ƙoƙarin su wajen haɗa kan al'umma domin nasarar shirin rigakafin cutar shan inna a yankin. Fitaccen lauya kuma mai sharhi akan al'amura yau da kullum, Bulama Bukarti, ya yi magana kan matakin da hukumar sojan ruwa suka ɗauka kan Seaman Abbas Haruna. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Hakimin karamar hukumar Ungogo, magajin Malam Alhaji Kadir Ahmed Canji, ya yi kira ga takacai da masu anguwanni su ci gaba da ruɓanya ƙoƙarin su wajen haɗa kan al'umma domin nasarar shigar rigakafin cutar shan inna a yankin. Yayin da yake karɓar rahotanni daga jami'an lafiya a yankin, Alhaji Abdulkadir Ahmed, wadda ya samu wakilcin Alhaji Shehu Abdulkadir, ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa wajen ba da gudumawa domin kawo ƙarshen cutar shan inna a yankin ba. A nasa jawabin, jami'in lafiya a matakin farko, Malam Isa Ahmed Ƙofar Nasarawa, ya ce akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin al'umman karamar hukumar Ungogo da ma'aikatan lafiya. Fitaccen lauya kuma mai sharhi a shafukan sada zumunta kan al'amuran yau da kullum, Bulama Bukarti, ya yi magana kan matakin da sojan ruwa ta ɗauka kan Seaman Abbas Haruna, inda ya bayyana cewa idan da gaske ne sojojin za su yi adalci, ya kamata a yi bincike waɗanda suka kulle Seaman Abbas Haruna, saboda an kulle shi ne ba bisa ka'ida ba, su ma a yi musu hukunci ko dai su ma a kore su kamar yadda a kore Seaman Abbas Haruna. Sannan kuma ya bayyana cewa an kore shi ne ba tare da yadda za a biya shi hakkinsa ba. Bulama Bukarti ya bayyana hakan ne a sharhin da suke yi a shafukan sada zumunta, kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin bayaninsa.
Abu na uku, da a ce hukumar sojoji gaskiya take so, to sai ta binciki wannan abin da aka yi wa Seaman Abbas, ta hukunta waɗanda suka yi masa wannan abin. Don misali, tunda ba bisa ka'ida aka riƙe shi ba tsawon shekarar nan 6, ai wasu ne suka riƙe shi, wani ne ya sa a riƙe shi.
Haka.
Kaga ya kamata a binciki wanda ya sa a riƙe shi da waɗanda suka riƙe shi domin a kai su kotun soja a hukunta su, su ma kila a kore su daga aikin.
Haka ne.
To amma ba a sallame shi yadda za a biya shi haƙoƙin shi ba, ba a biya shi diyya ba, sannan kuma yanzu ba a hukunta waɗanda suka aikata masa aika aikan nan ba. Kaga dai magana da sauran rina aka ba ta ƙare.
Gaskiya kam.
Ba ta ƙare ba. Kuma wato ba iya zuwan Seaman Abbas bane kotu, edita. Su kansu hukumar sojoji su gane cewa wannan case ɗin ya ɓata musu suna.
A ba ƙarami ba.
Yawwa, kuma in suna so su gamsar da al'umma cewa ba dukansu bane haka, to kamata yi su hukunta waɗanda suka aikata shi, kuma a biya shi diya, a damai da haƙoƙin shi.
Haka.
Idan ko ba a yi haka ba, kaga abin ya zama institutional, ya zama cin zarafi ne wadda hukumar sojoji ta yarda da shi.
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda suka yi cin zarafin sun ci a banza, shi kuma wanda aka ci zarafin shi sun kore shi, ba su biya shi haƙoƙin shi ba, su biya shi diya ba. Kaga kenan hukumar ce ta yadda da shi, ba mutum ɗaya ba ne ko biyu yanzu, in dai ba su fito sun yi abin da ya dace ba.
To ma sauraro, kan ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.